أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Asabar 28 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ce daidai da 14 ga watan 11 miladiya 2020, cikin wannan jilsa mai suna Taskar Maulidi, wacce take zuwa daga wannan zawiya wacce take cikin unguwar Tudun Wada a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano. Muna maraba lale da dukkanin waɗanda suke sauraron mu ta kowace manhaji, tun daga kama daga Facebook kamar yadda muke bayani a kullum. Mai tarawa zai iya bincika shafin nan na zawiyar Malamin Mai Diwani, Tudun Wada, Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria, ko kuma shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Zuladeni Yusuf, ko shafin Awwalu Diwani Diwani, ko shafin Umar Abdullahi, ko waɗanda suke samun wannan karatu na manhaji na YouTube, ga waɗanda suke mana hidima mazaje da mataye, Allah ya saka kowa da alhairi, ko waɗanda suke tarawa a wato shafin dandalai na WhatsApp inda ake turawa, da duk masu ɗawainiya ta isar da wannan saƙo, Allah ya saka kowa da alhairi, albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin wato keɓance-keɓance da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzan Allah. Jiya da daddare mun karanto wasu, za mu ci gaba a cikin waɗannan warƙoƙi da muke kallon wasu abubuwa na mu'ujizozin manzan Allah. Jiya idan mai saurare wanda yake bin mu bai manta ba, mun kwana akan cewa Allah ya keɓance manzan Allah sallallahu alaihi wasallama matayen manzan Allah da lokacin da yake raye da su da lokacin da ya yi wafati, dukkan su haramun ne ga kowane mutum musulmi, saboda aya ta ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yafi cancanta akan mu'minai fiye da kawunansu, ma'ana mumini sai ya fi son manzan Allah fiye da kansa. Sannan shi ɗin annabi yana son mumini fiye da yadda muminin yake son kansa, shi kuma muminin. Har yana daga cikin abin da Allah ya baiwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan mutum musulmi ya rasu, idan ana bin sa bashi annabi zai biya, amma idan ya bar dukiya to ta magada ce. Wannan annabi ne da wannan, in ba annabi ba mai iya ɗaukan wannan nauyin. To akan matayen manzan Allah malamai suka yi saɓani, amma ingantacciyar magana, matar da manzan Allah ya saka a ce wani je yana zaurcinta haramun ne. Haramun ne a ce annabi ya auri mace sun rabu, kai ka zo kai takara ka auri matar annabi. Duk wanda ya ka musulunci a zamanin annabi munafiki ne. Ai asali yadda Allah ya ce wa ma kana lakum an tuzu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'di abadan, haka Allah ya ce bata kamata ku cuci manzon Allah ba ko ku ce za ku auri matansa bayan yayi wafati. Wani munafiki ne ya ga sai da Aisha yake cewa wai in manzon Allah ya wafati shi yana son Aisha. Allah ce to mun taka ma burki da duk wani ma mutum na duniya, ka jangwalo ta. To wannan kenan. To yana daga cikin abin da Allah ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin abin da ya keɓanci manzon Allah hatta matayen manzon Allah. Allah ta ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaitunna, ya ku matayen manzon Allah ba irin ku ɗaya da matayen duniya ba. To mafahumi a nan, in dai Allah zai ce matan annabi ba irin matayen duniya ba ne, to a gurin wa, a dalilin wa suka samu wannan matsayin da za a ce su ba irin mataye ba ne? To ashe mijinsu ba irin mutane ba ne. Shi ne kullum da muke maimaita Muhammadun basharun lakal bashar bal huwa kal yaqutu bainal hajar. Shine inda Allah kuma ya ce wacce ta zo da abin da yake saɓanin shari'a.
Za a ninka mata azaba. To wadda ta zo da abin lada za a ninka mata lada kenan, saboda su daban daban suke. Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓanci manzon Allah, ya fifita matayensa saboda darajarsa. Sannan yana daga cikin keɓancewar da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi cikamakin annabawa ne, daga shi aka rufe ƙofa. Wato balagar Qur'ani, tsakanin annabi da manzo wanne ne yafi ƙololuwar daraja? Manzo. Domin sai an samu annabi sannan ake samun manzo, a cikin manzanni ake samun ulul azumi, a cikin ulul azumi manzan Allah yake, khatimin nabiyina wa imamul mursalin. Qur'ani bai ce manzan Allah cikamakin manzanni ba ne, a'a, ta yi manzan Allah cikamakin annabawa ne. To tunda an rufe annabta da shi, to ina ma kuma ta nake sai an zo gidan annabta ake sa ran samun daraja a tafi gidan risala ko? To an rufe ma annabta din, ballantana ka ce za a samu kuma mursali bayan manzan Allah. Saboda haka duk waɗanda suka yi da'awar annabta a lokacin manzan Allah yana raye da waɗanda bayan manzan Allah ya wafati, Allah ya kunyata su, ya ɓalɓaltar da su, ya hallakar da su, ya kunyatar da lamarinsu, saboda al'amarin na Allah ne. Zalika fadlullahi yuti man yasha'u, falalar Allah ce da yake ba da ita. To manzan Allah yana daga cikin cikamakin annabawa kuma shugaban manzanni. Sannan shine fiyayyar halittar Allah gaba ɗaya. Sannan yana daga cikin keɓancewar da Allah ya manzan Allah da ya bashi al'umma da tafi kowace al'umma daraja da ɗaukaka, ita ce wannan al'umma da muka tsinci kanmu a ciki. Lallai mun gode wa Allah da muka kasance al'umma manzan Allah, kuma Allah ya yabe mu saboda annabinmu shine Muhammadul Mukhtar, abun zabi. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce kuntum khaira ummatin, khaira ummatin, kun kasance fiyayyar al'umma. To a darajar manzan Allah, Allah ya ambace mu, mun fi kowace al'umma daraja, mun fi kowace jama'a daraja. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba al'umman manzan Allah wasu darajoji cewa al'umman manzan Allah ba za su taɓa ijtima'i akan ɓata ba. Duk inda ka ga al'umman manzan Allah ta yi kunzumi ta yadda da abu, to Allah ya yadda da abu. Allah ya ba al'umman manzan Allah wannan albarkar wa albarkar manzan Allah, cewa al'ummar su ba taɓa haɗuwa akan ɓata ba. Sannan Allah ya keɓance manzan Allah ya ba shi matsayi cewa zamanin sahabbai shine mafi ƙololuwar zamani, zamanin da manzan Allah yake raye. Khairul quruni qarni, har sau uku, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. A nan ne Maulana Shehu Ibrahim yake yabon annabi cewa zamanu rasulillahi khairu zamani wa taibatu khairul khalqi khairu makani. Zamanin manzan Allah shine fiyayyen zamani, inda manzan Allah yake binne a yanzu shine fiyayyen guri. To duka wannan matsayi ne na manzan Allah. Sannan yana daga cikin fifita da Allah yau al'umma manzan Allah, an sanya kyawawan ayyukan al'umman manzan Allah ninkin ba ninkin. Idan mutum ya aiki tun daga hasana 10 ta zama ninki 700, hamma a je inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Ana cikawa masu haƙuri ladan su ma ba tare da lissafi ba. Sannan yana daga cikin keɓancewar da Allah yi wa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da hasana za a bashi 10, to sai a ninninka kuma gwargwadon matsayinsa. Sannan yana daga cikin matsayin da Allah ya ba al'umman manzan Allah, idan mutum ya niyyar zai yi zunubi sai ya fasa, to hasana ma za a bashi. Ya yi niyyar zunubi amma ya fasa, to ba za a ce ai ya yi niyya ba bari a rubuta masa zunubi, a'a, hasana ma za a bashi. Idan ko ya niyyar wato aikin kirki nan ma ya fasa, nan ma hasana za a bashi. Kaga wata falala ta Allah. Dan al'umman manzan Allah in ya niyyar zai yi ƙarya sai ya ce ya fasa, hasana za a bashi. In ya niyyar zai yi gaskiya ya ce ya fasa, hasana za a bashi. Kaga wannan akwai falala a ciki ta Allah. Sannan idan ya niyyar yin sharri ko ƙarya ko wani abu makamancin haka sai kuma yayi, to sai a ɗaya tak, amma can hasana kamila za a bai cikakkiya. Amma na idan yayi niyyar sabo kuma ya aikata sabo, to sai a ɗaya ce tak munakkara, ba san inda take ba. Amma a gurin aikin alhairi, idan yayi niyyar aikin alhairi kuma ya aikata alhairi, to za a bashi hasana 10, Har zuwa 700, har zuwa ninkin ba ninkin. Wannan tsantsar falala ce da Allah ya fifita al'umman manzon Allah suka samu daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da malam yake so ya kawo ana. Yana daga cikin abin da Allah ya baiwa manzon Allah, shari'ar manzon Allah a bar karfafawa ce har abada, kuma ta shafe dukkanin shari'o'i da dukkanin abin da annabawa suka kawo na shari'o'i. Sannan littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin kiyayewa ne. Allah ya kiyaye alƙur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da alƙur'ani kuma mu ne za mu kare shi. Sakamakon sauran annabawa Allah ya bi mastufizu da abin da aka ba su kiyaye, su za su kiyaye kayansu. Annabawa da aka ba su littafi da su da al'ummatansu, ce aka su je can su kiyaye kayansu da kansu. Amma mu Allah ne ce zai kiyaye mana alƙur'ani, saboda Allah ya kiyaye ƙur'ani daga tabdili, daga tahrifi. Babu wanda zai zo ya kawo tabdili a ƙur'ani ko tahrifi, juyawa, Allah ya kare. Kuma yana daga cikin abin da Allah ya ba manzo Allah cewa alƙur'ani hujja ce wadda al'ummarsa za su riƙe ta bayan ya yi wafati. Ya ce ga alƙur'ani nan, ga ainihin ahlu baitihi nan, manzan Allah kenan. Allah ya ƙara manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wasila da fadila. Ga wato yana daga cikin abin da Allah ya ba manzo Allah, wannan mu'jiza ta alƙur'ani wanzajiya ce, saɓanin mu'jizozin sauran annabawa tare da amincin Allah tabbata gare su. Amma duk mu'jizozin yanzu babu su, babu alamar su, ba a gan su ba, amma alƙur'ani yana nan ila yawmil qiyamati. An taimaki manzon Allah da tsoro, wato ba da tsoro. Abin da ake nufi tsoro, kafin manzon Allah ya je inda zai yaƙi kafirai wata guda an jefa musu firgici da razani, suna ganin kamar gashi nan gashi nan gashi nan, kuma bai taho ba. Su bi su ruɗe, su tsure, su rikice, su ma bar inda suke, saboda kawai Allah ya ba manzon Allah barazana, ya cika shi da kwarjini da barazana da tsoratar da makiya. Shine arrob, wato tafiyar shi wata guda kafin ya je gari da wata guda gaba ɗaya sun bi sun kiɗi ne. Ta ina zai biyo ne? Ta sama zai biyo, ko ta ƙasa, ko ta kudu, ko ta arewa, ko ta ruwa, ko ta kan duwatsu zai biyo, ta dawakai zai biyo, ko ta raƙuma da mashi yake tare, ko da yaya. To haka Allah ya ba manzan Allah. Sannan yana daga cikin abin da Allah ya ba manzan Allah, Allah ya sanya duk duniya ta zama masallacin manzan Allah. Duk duniya annabi ya ce an keɓance shi da waju ilalliyal ardu masjidan wa tahuran, an sanya mun ƙasa ta zama masallaci na kuma ta zama mai tsarkake najasar al'ummata. Al'ummatan da suka zo kafin zuwan manzan Allah, ɗan cikin wannan al'umma ba zai yi addini ba sai ya je inda aka keɓance don yin wannan addinin. Amma mu kuwa ka iya yin sallah a gona, ka yin sallah a kasuwa, ka yi a ofis, ka yi a asibiti, ka yi a duk inda yake tsarkakakken guri ne ka yi sallah. Saboda me? Saboda duk duniya masallacin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma ƙasa tana tsarkake al'umman manzo Allah. Ma'ana idan najasa ta samu mutum, bai samu ruwan wanka ba, bai samu ruwan alwala ba, zai iya yin taimama, ko da ku a inda zai zauna shekara da shekaru zai rayu. Te ƙasa ta isa inda zai yi taimama ya yi ibada. Sannan yana daga cikin abin da Allah keɓance manzo Allah, an halatta manzo Allah ganima. Su mutanen annabawan farko idan sun je yaƙi, alamar Allah ya karɓi yaƙin su, su ajiye wannan ganimar yaƙi, wuta ta zo daga sama ta cinye wannan al'amari, shikenan Allah ya karɓa. Amma mu albarkar jagoran mu shugaba sallallahu alaihi wasallama sai aka halatta mana cin ganima. Sannan Allah ya ba manzon Allah ceto a ranar tashin alkiyama, lokacin da Allah zai tajalli da almuntaqimu na sunan nan nasa, annabi ne zai je ya lallama Allah, ya roki Allah a bashi ceto manzon Allah. Sannan Allah ya lamunce manzon Allah maqamul mahmud, wato matsayi abun yabo. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin matsayin da Allah ya bashi, ya turo shi ga mutane gaba ɗaya, har ma aljanu gaba ɗaya. Manzon Allah annabin mutane da aljanu ne gaba ɗaya, kuma na duk duniya. Saɓanin wasu annabawa, wani iya ƙabilarsa za a turo shi, wani iya jama'a da aka tura shi zuwa wani gari can za a aika shi. Amma shi manzon Allah sai aka turo shi zuwa mutane gaba ɗaya, saboda ya fi su daraja, nauye-nauyeyensa ya fi nasu ƙarfi. Kuma yana daga ciki shi manzon Allah shine shugaban 'ya'yan annabi Adamu gaba ɗaya.
Kuma shine farkon mai ceto, shine farkon wanda za a ba ceto, shine farkon wanda zai je ya kwankwasa ƙofar aljanna, kuma shine wanda ya fi dukkanin sauran annabawa mutane. Manzo Allah ya fi kowane annabi da manzo jama'a. Annabi Musa dai shine wanda ake ganin ya fi kowa jama'a, sai ake lissafa jama'arsa mutane 12,000. Kaga shi mutanen manzon Allah kuwa, ai kai ka san ba ma magana wato kwatantawa. Eh, magana 12,000 ga malam, ko a gama kawai nan daga gama an gama nan.
Gaskiya.
Ka ce wai mutane 12,000 ne, wane mutum? In fa ka shiga gani kake kamar ma ba a Kano kake ba. Eh, ga dai yan gaman nan su kansu bai san wani wajen ba. Dan gama ma shi ma bai san wani wajen ba. Wanda aka haife shi dai daga shekaru 30 da suka wuce, wallahi wani bai san wani wajen ba a cikin gama a yanzu, saboda albarka. Kuma unguwa ɗaya ce a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa. To ina sauran mazaɓin? To ina kuma sauran local government 43? Saboda haka annabi ya fi kowa jama'a. Sai dai kiran mu nan kullum a matsayin ka na al'umma manzo Allah, da Allah dan annabi a yawa da kai a cikin alheri, kar ka je wa manzo Allah da matsala, saboda su ayyukan al'umma manzo Allah kullum suna zuwa gaban annabi. Yau ga aikin wane dan wane jikan wane, yau ga aikin wane dan wane jikan wane, kowa ana kai aikinsa gaban manzon Allah. To yana da kyau wato result ɗin da ake kaiwa na ayyukan mu sakamako, mi ƙoƙari a kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sakamakon ayyukan mu na kirki ba na banza ba. Kada yawan mu ya zama taron tsintsiya babu shara. Allah ya kare mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa mabiya. Kuma an baiwa manzon Allah jawami'ul kalim, kamar yadda muka karanto wasu kalmomi na manzon Allah a cikin wancan littafi da muka wuto kwanan can, wato littafin Ayatul Islam. Sannan Allah ya ba manzon Allah sawun al'ummarsa a sallah kai ka ce sawun mala'iku ne. Sannan za a taso al'ummar manzon Allah daga cikin matsayin da Allah ya bashi ranar tashin alkiyama, suna da alamomin da kowa ya ganmu ya san mu ne. A cikin filin tashin alkiyama za mu fito filin kiyama ta inda kowa ya ganmu ya san mu ne. Ma'ana muna da fararen sofa ne wurare biyar na ainihin wato gurabun alwalanmu, da fuska da hannaye da ƙafafuwa. Har ma sabai sun tambayi manzon Allah, ta ina za ka gane al'ummarka? Sai yake cewa, yaya idan mutum yana da dawakai baƙaƙe wulwul, kuma a cikin dawakan nan nasa akwai waɗanda suke da fararen sofa ne, akwai fari a goshi, fari a kafar ƙafafuwan gaba, farare a ƙafafuwan baya, zai iya gane dawakansa a cikin baƙaƙen dawakai? Suka ce za a gane. To shine wato ya zamana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai al'ummata za su zo a filin tashin alkiyama masu fararen sofa ne daga gurabun alwalarsu. Wannan manzo Allah aka ba, kuma al'ummar su ta samu haka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idanuwansa koda sun yi bacci, zuciyarsa ba ta yin bacci sallallahu alaihi wasallam. Wato zuciyar manzo Allah ba ta yin bacci, shi yasa alwalarsa ba ta karewa sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana ganin bayansa kamar yadda yake ganin gabansa sallallahu alaihi wasallama. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama wato an ba manzon Allah matsayin kada wani mutum ya ɗaga muryarsa a gaban manzon Allah sama da sautin manzon Allah da nassin Qur'ani. Wala tarfu aswatakum fawqa sautin nabi, ba a ɗaga sauti akan sautin manzon Allah. Kuma Allah ya hana a kirawo manzon Allah da zallar sunansa, ba a cewa ya Muhammadu kawai a tsaya, sai an hada da ya Muhammadu Rasulullah ko ya Rasulullahi. Allah ne yana la tajalu da rasuli, kamar yadda Allah ya ce kadwa ibadukum ba'dan. To kaga a nan wani karatu ne Alqur'ani yake nuna mana na kalmomin nan na kalmar siyada. Siyada kullum mu da muka saba in za mu kira manzo Allah mu ce sayyidina Rasulullahi, wannan wallahi babban ladabi ne, ladabi ne mai kyau mutum ya saba wa kansa in zai salatin annabi ya dinga sirkawa da Allahumma salli ala sayyidina. Ko da cewar in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin din ba laifi kai ba, amma sawa manzan Allah sayyidina, in baka sa manzan Allah sayyidina ba kai mai salati, to za a samu mutum ɗan zamaninka ya samu wani matsayi, wallahi ba za ka iya kiran sunansa zalla ba sai ka raba masa da wannan matsayin.
Suna nan da yawa matsayai da title da ake samu. Saboda me? In ba kawo muka gaya mutum wannan title din ba zai kamar kawo wulakantar da shi, tare da cewa yana da asalin sunansa. Wannan shine abin da wato Allah ya umarni kada a kira manzon Allah da sunansa. Kuma wato yana daga cikin matsayin da Allah ya ba manzon Allah, mai sallah yana magana da manzon Allah, tunda yana cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. A cikin sallah sai ka ambaci manzon Allah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Wanda za ka samu wani mutum kawai zuciya kana cikin sallah ka ce assalamu alaika wani, sallah ka ta ɓaci. Amma shi manzon Allah a cikin sallah sai ka ambaci Allah zai karɓi sallah, sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannan yana daga cikin keɓance-keɓancen manzon Allah lokacin da yake raye, idan mutum yana sallah manzon Allah ya kirawo shi, dole mutum ya amsa. Idan a ce wani yana sallah manzon Allah ya ce wane, dole ka ce labbaika rasulullahi, ka zo annabi ya aike ka duk inda zai aike ka, kuma sallah kake, duk inda zaka je da duk maganganun da zaka yin sai ya tura ka, ka gama sayayyar ka, ka dawo ka kawo annabi, ka cika da sallah ka ba kabali babu adi. Kuma idan mutum yana sallah a zamanin manzon Allah, sai manzon Allah ya kirawo mutum, sai shi mutum ya kaddara sallah yake yi a gaban Allah yake, sai ya amsa manzon Allah, to sallarsa ta ɓaci, kwata-kwata ta ɓaci. Saboda me? Saboda manzon Allah ya kirawo shi kuma ya ki amsawa manzon Allah. Wannan shine a gane matsayin manzon Allah. Kaga matsayin ne na Allah sai ba manzon Allah. Shi yasa duk wanda ya jahilci matsayin manzon Allah ya yi asararsa, ya yi asarar duniya da lahira wallahi. Kaga sallah fa, sallah wa ake sallah ne Allah. To amma Allah ya ce idan manzon Allah ya kirawo ka ko sallah kake, ya wallazina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. To haka al'amura yake. Idan mutum ya ki amsawa sallarsa ta ɓaci. Shine abin da yake faɗa. Saboda haka ya kasance daga abin da Allah ya ba manzo Allah, bawalinsa da jininsa tsarkaka ne, kuma mutane suna neman albarka da kakin manzon Allah. Tafe kakin suke su shafa manzon Allah, raba gashinsa suke yi manzon Allah, ana neman albarka. Haka nan Sayyidina Hassan dan Hussein wata rana yana yin kuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama shi sai ya sa masa harshensa a bakinsa. Manzo Allah ya sa harshensa a bakin Sayyidina Hassan da Hussein, suka dinga tsotsar harshen manzo Allah sai suka koshi, wato madara aljanna ce ta dinga fitowa ta ciki. Suka dinga tsotsa suka koshi. Shi manzo Allah an halatta masa karɓar kyauta, an ba shi hadiyya annabi yana karɓa, amma baya karɓar sadaka. Sannan annabi yana matsayinsa na annabi, cikamakin annabawa, idan ka kawo masa kyauta ta halatta gare shi, saɓanin shugabanni. Shi ba mutumin da ya zama shugaba ba a ba shi kyauta. Mutumin da ya zama alƙali, in da can ba wata alaƙa da ce da kai da shi ba, dama kana ba shi kyauta abubuwa. Kar ka dinga ɗiban kyauta kana kai wa alƙali kyauta, haramun ne ka dinga kai wa alƙali kyauta bayan da can a tsakaninku daman ba wannan, saboda saddin zari'a ne. Kada ya zamana kana ba shi kyauta ne don ka je ka ɗebo gararuma a kai ka ƙara kotunsa, ya ɗaga ka a yau mai kamun kajin nan ne, mai kamun shinkafar nan ne, kawai sai ya dubi mai gaskiya ce kai baka da gaskiya, wannan ya fi ka gaskiya. To shi za aka hana kaiwa alƙalai kyauta, aka hana kaiwa jagorori kyauta. Yanzu a ta gwamnoni da suke cin gwamnoni ko shugabannin ƙasashe a dinga ɗiban wasu motoci wasu suna ba su gudunmawa, duk a tsarin addini an hana, saboda akwai alamun na ba wa na kyauta, na kai wani kyauta, ina neman fili kaza a guri kaza, bari je kama kaba da ɗan gwamna ko matar gwamna ko kanan gwamna ko uwar gwamna in mata hidima saboda ta nema min a mallaka min fili kaza. Kaga abin da yake afkuwa kenan yanzu. To annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai aka halatta haka, amma banda sauran shugabanni, saboda shi annabi tsarkakakke ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma babu wani annabi wanda ya taɓa ciwon hauka, babu, ballantana sayyidul wujudi. Yana daga cikin wato haƙƙin annabawa, Allah ya kore cutar aljannu a tare da su, ko wato abin da yake za a kira shi wato taɓin hankali. Amma suna suma, annabawa suna suma, wato wahala ta sa ko maƙiya wa wani annabi rauni ko wani abu ya suma, to annabawa suna suma.
Sannan an yi saɓani a cikin mafarkin annabawa na janaba. Shi dai annabi bai taɓa mafarkin wankan janaba ba, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. An aikin manzon Allah da wamamme ne, duk abin da yake yi na nafilfili, to ko da lokacin sa ya wuce sai ya yi, domin an samu manzon Allah ya yi sallar nafila, wato raka biyu bayan azahar, wadda nafilfilin da yake da dare sai ya yi su da rana, don wanda yake bayan azahar ya yi su bayan la'asar, sallallahu alaihi wasallam. Kuma nasabar kowane mutum da dangantaka kowane mutum daga duniya ta yanke, amma banda manzon Allah. Shi manzon Allah har ranar kiyama al'ummarsa tasa ce, eh, danginsa, ‘ya'yan Sayyida Fadima da Sayyidina Ali nasa ne, al'ummar suna dangantuwa zuwa gare shi, sabanin annabawa. Idan Allah da amincin Allah ta tabbata gare su, domin su annabawa in ma an ce su zo ga al'ummar sa a filin kiyama, kowa ce yake shi ba ruwansa. Kowane annabi an ce kai jama'a ka, kowane manzo an ce jama'a ka, sai ce a'a, wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullah akrim bihi aina. An gane? Yana daga cikin keɓance keɓancen manzan Allah, kamar yadda za mu tashi a gobe, cewa duk wanda ya ga manzan Allah a mafarki annabi Muhammadu ne. Duk wanda ya ga annabi a mafarki annabi ne. Eh, ya danganta da yadda ya gan shi. Allah ya ba mu albarkar manzan Allah. Za mu saurara a nan insha Allah. Da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Allah ya bar mu cikin masu ƙauna ga manzan Allah. Lambar wayan nan da ake tattaunawa da mu ko ba da shawara ko mu ba da shawara ita ce 070 36 23 27 21. Muna farin ciki da irin wannan abubuwa da yake wakana a wannan wata. Muna godiya ga dukkanin mataimaka na kusa da nesa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون من على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله.